Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 145, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Ahmad kawai kiyasi yake yi a cikin ransa. Tabbas daga nan babu inda zai je banda dai inda alkadar ɗin da ya sa a kawo masa yake, ya kuma gwada yanayin ƙarfin wannan fasaha. Dama tuntuni yana so ya gwada haƙiƙanin ƙarfin da ya samu ƙari a tsawon wannan wata 2 da ya je ya shiga wannan halwa ta horo da ya karɓa. Kusan kowane ma'abuci izza ya san yanayin jikinsa, kuma yanayin irin harin da ka kai kana iya yin ƙiyasi a cikin ranka ka gane kilogiram nawa ne, yaya ƙarfin harin yake, wace irin izza ce a ciki. To amma da ahal kullum shi alkadar ɗin shi kaɗai ne zai ƙiyasta maka haƙiƙanin nawa ne ƙarfin da ka samar. Takobi irin wannan guda nawa kuke da ita? Abin da kawai Ahmad yake so ya ji kenan, farashi ba matsalarsa ba ne. Beki ya ɗebi rabin abincin da yake cikin garin ba ya basu, ko ma sama da rabi. In ya so gobe sai ya je da kansa maƙwabtan sashi da suke wannan nahiya ya siyo wani abincin ya kawo. Wannan ɓangare na duniya ko kaɗan ba a cikin yunwa yake ba. Gonaki ne ga su nan sun ma yi yawa a ci kaɗai abinci za a shuka, sai an shuka na ganyayyaki na magani. Ga dazuka nan da za a iya mayarwa gona. Saɓanin can bayan tekun, saboda yanayin ruwan maliya da ya kewaye su da kuma na tekun, ƙasar wajen gishiri ya riga ya shiga cikinta, saboda haka ba ta noma. Wannan dalili ya sa tuntuni suke cikin yunwa, kuma duk sanda za su kawo makaman abinci suke tambaya. Ai a rubuce ma Ahmad ya gaggani tsohon sarkin da ya gada na garin Tiriba ya sissiyan musu da abinci da yawa. Wani lokacin ya karɓi makami ya siyar, wani lokacin ma ya karɓi kuɗin airin. Dattijon ya ɗaga 'yan yatsunsa ga baki ɗaya na dama da hagu. Muna da ɗaiɗai har guda 10 ranka ya daɗe, kuma dukkaninsu sun zama naka idan dai har za ka ba mu farashi wanda za mu amince da shi. Yana magana yana murmushi yana risinawa, cikakken ɗan kasuwa, kana jin kalamansa ka san cewa kasuwanci ne ya kawo shi. 10 kaɗai, Ahmad ya faɗa ƙasa-ƙasa. Sai dai kuma a lokacin ya fuskanci cewa babu yadda za a yi takobi irin wannan wacce aka ƙera ta da ƙololuwar ƙwarewa, aka saka mata jijiyoyi na izza irin wanda suke jikin mutum, ya zama an same ta da yawa. Babu ma wanda ya san irin wahala da lokacin da aka ɗauka kafin a ƙera wannan takobin. Ahmad babu yadda za a yadda cewa wai kawai za a iya ƙera ire-iren waɗannan takubba irin yadda aka so, irin yadda ake so da yawa. Dole makami irin wannan makami ne da yake ɗaukar lokaci. In ba wani abu suke so babba ba, babu yadda za a yi masu yadda su fito da wannan makamin a gani. Ahmad ya kalli akwati na gaba. Dattijon ya ƙarasa ya buɗe akwatin. Ragowar takubba ne a ciki, su ma dai kamar su ɗaya da wannan ɗin, sai dai kuma ƙotarsu ta katako ce. Tun ma kafin Ahmad ya ɗaga ya gwada su, ya san cewa sak ne da irin waccan takobin ta farko da aka kawo masa. Su ma ɗin Ahmad yana buƙatar su. Akwati na gaba kuma haɗaka ce tsakanin kibiya da kuma mashi. Dukkaninsu dai da irin farin ƙarfe iri ɗaya sak aka yi su. Amma kuma dukkaninsu babu wanda suke ɗauke da wannan jijiyoyi na izza kamar yadda takobin da suka fara kawo masa a wancan karan take. Waɗannan kibiyoyi da mashi da su kansu ragowar takubban, za ka samu cewa kawai za su zuƙi izza ne sai su ƙona ta, sai kuma su samar da hari na haske mai ɗauke da zafi kamar wuta da shi a wani salo mai kama da takobi mai tafiya. Amma dai waɗancan takubban da haɗe da wannan wacce take hannunsa da dattijon ya gaya masa guda 10 ne, da dukkan alamu su kaɗai ne aka samar da ire-iren waɗannan jijiyoyi. Har madaɗin ya shiru, bayan ɗan lokaci ya yanke shawara hakan ma ya isa. Ko da a ce babu sistem ɗin, kaɗai irin ƙarfin da waɗannan takubba guda 10 za su ƙara masa da shi da mutanensa ba ƙaramin ƙarfi ba ne. To balantana ma kuma Har yanzu shi kansa bai san irin amfanin da system zai bashi ba. Zaka iya cewa wannan ya buɗe wa Ahmad wata ƙofa ta daban. Ya haska masa cewa ba wai shi kaɗai bane zai iya haɗiyan maganin, a'a, akwai wasu makamai na musamman, wataƙila ma da wasu abubuwan da har yanzu system ɗin bai bayyana masa ba, wanda su ma za su iya cin maganin, kuma yadda jikinsa yake samun ci gaba su ma za a samu canji a jikinsu. Tabbas lokaci yana tafiya Ahmad yana ƙara gane amfanin wannan system ɗin da kuma maganin da yake samun masa. Yanzu magana ɗaya ce kawai ta rage: farashi nawa kuke buƙata? Dattijan ya ɗan yi murmushi. Ranka daɗe, abin da muke buƙata a wannan karan ba abu bane ba mai yawa. Ya juya ya kalli mutanen da suka zo masu baƙaƙen idanuwa. Kamar yadda na fara gabatar maka, waɗannan 'yan uwanmu ne waɗanda aka samu alaƙa ta haɗin kai na ƙarfin soja da kuma ta auratayya tsakaninsu da sarkinmu. Daga cikin sharɗan da aka gindaya kafin a samu wannan alaƙa ta auratayya shine za mu kawo su wannan ɓangare naku, za su buɗe ido, za su yawo su ga yanayin yadda wannan sashi yake. Ya ɗan taka kusa da inda masu baƙaƙen idanuwan suke. Daga tsakiyarsu akwai wata budurwa. Tuntuni Ahmad ya ganta, to amma tana sanye da doguwar riga ne ita ma ruwan toka mai ɗauke da hula wacce ta ɗan rufe gaban goshinta, saboda haka ba wani ganinta ake sosai ba. Wannan dattijan risina mata, sannan ya juyo ya kalli Ahmad. Ranka daɗe, wannan ɗaya ce daga cikin 'ya'yan sarakunan waɗannan mutane da muka haɗa alaƙa da su yanzu. Sunanta Ɗaya Ururu. Waɗannan dukkaninsu sojoji ne wanda kamar ma'aikatanta ne masu kare ta. Dukkaninsu 'yan ƙabila ɗaya ne kamar yadda za ka iya gani. Tabbas muna buƙatar abinci na waɗannan makamai, to amma sarkinmu bai bayyana mana wani ƙiyasi na adadi ba. Abin da dai kawai ya bayyana mana shine yana so ka kare wannan gimbiya da ita da mutanenta a tsawon lokacin da za su zauna a wannan sashi da kuma yawo da za su yi na buɗe ido. Idan dai har ka amince da wannan batu, ka kuma yadda cewa lafiyarsu tana hannunka har ya zuwa lokacin da za su kammala wannan yawo na buɗe ido nasu, to sarkin ya bayyana mana cewa komin rashin yawan abinci da ka bayar mu karɓa. Ahmad ya ji wani gumi ya keto masa, ya ɗaga ido ya kalli wannan budurwa. Ta ɗan ja hular ta sama kamar tana so ya kalle ta ya gane ta. Kuma a daidai wannan lokaci ma murmushi take masa. Yarinya ce ƙarama wadda shekarunta a ido ba za su haura 17, 16 ba. Duk da yake cewa Ahmad yana ji alamu na daɗewa a jikinta, kai ka ce shekarunta na gaskiya sun haura 1000, to amma kuma da fuskarta ko kaɗan ba ta nuna haka. Yanayin murmushin da take masa ma sai da Ahmad ya ji wani abu a cikin ƙirjinsa ya motsa, yanayin tsigar jikinsa ta tashi, kai ka ce irin sabuwar amarya ce take yi wa mijinta murmushi. Lamarin da ya sa Ahmad bai san lokacin da ya ja da baya ba kimanin taku ɗaya. Ya yi tunanin tabbas waɗannan mutane za su yanko farashi mai yawa, to amma ko kaɗan bai taɓa tunanin wannan shine farashin da za su nema ba. Ko da yake a yanzu da ya saurare su bai yi mamaki ba. Dole Ururu suna buƙatar gindin zama, kuma ko da shi ne a cikin takalminsu, abin da zai fara yi kenan ya turo mutane su fara masa leƙen asiri, su gama rubuta duk wasu abubuwa na sirrika, musamman wannan garuruwa da suke kan iyaka inda nan za su fara tarya. Ta haka a lokacin da za su zo ba za su sha wahalar komai ba. Anya kuwa Ahmad ya kamata ya karɓi wannan farashi? Ba farashi ba ne ba mai yawa a haka idan ka kalle shi, to amma kuma shine kusan farashi mafi tsada da za su iya ba Ahmad a wannan lokaci. A take Ahmad ya yanke shawara. Na farko dai waɗannan mutane tabbas Kawo su kusa da shi kamar ajiye wani kumarcin maciji ne a cikin ɗakinka, wanda zai iya juya a kowane lokaci ya aika ka lahira. Duk da yake cewa mutanen da suke wannan zamani ba san soya Ururu ba, to amma shi Ahmad ya riga ya sani. Sai da kuma idan Ahmad ya fito fili ya bayyana musu cewa ba zai karɓe su ba, sai marmaza su juya, tabbas abu na farko zargi ne zai fara shiga. Ururu dole za su fara shan jinin jikinsu da shi. A halin yanzu Ururu kawai kallo suke masa na cewa shi ma kawai daidai yake da dukkanin sauran ragowar mutanen da suke wannan sashi, babu wanda ya san da su, babu wanda ya san da sirrikansu. Kuma zai fi kyau a ci gaba da tafiya a haka. Iyakacin lokacin da zai samu kafin Ururu su gano shi, iyakacin yawan shirin da zai yi kafin su aiko masa manyansu. Daga zarar lokacin da suka gane zai zama masa ƙaya, to fa shi za su fara kawowa. A halin yanzu ko da yake da makiya ta kowace fuska, murna ma za a yi idan aka waye gari ya faɗi ya mutu. Hasali ma babu wanda zai fi farin ciki sama da ɗan uwansa Ikenga, kuma babu yadda za a iya bashi wannan dama. Kuma a yanzu da suke fafatawa da ɗan uwan nasa da sauran makiyansa da ya gida, ba fa yadda za a yi ya janyo wa kansa Ururu kuma ya zama na farko da zai fara fuskantar su. Hatta babban sarki Arion sun kawar da shi, ta yaya yake da ƙarfin da yanzu zai fuskance su? Batun ma ya janyo zargi ya shiga tsakaninsa a yanzu ba lokacin hakan ba. Amma kuma a lokaci guda babu yadda ya janyo su jikinsa su kuma ga sirrikansa. Wannan sharaɗi naku ba farashi ba ne mai wahala. To amma ya kamata ku san cewa ni ɗa ne a wajen babban sarki Arion. Ko da a ce wasu ƙabilun, musamman wanda suka yi nisa da mulkin Wilberforce, za su karya dokar da babban sarkin ya sa, ni bai kamata ya zamanto ina daga cikin wanda za su karya wannan doka ba. Ba kwa ganin nan da nan magana za ta koma kunnensa, ragowar makiyana a fada su ci gaba da ɓata ni. Babban sarki Arion ya sa doka cewa mutanenku da suke bayan teku su zauna a can, mu ma da muke nan mu zauna a nan. Ba kwa ganin yanzu idan na karɓe ku zai zamanto kamar ni da kaina na karya wannan doka, in wani kuma ya karya me zan ci? Tabbas wannan doka akwai ta, kuma Ahmad yana ganin wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zai yi amfani ya kawar da wannan buƙata da suka kawo. Eh, tabbas yana son waɗannan takubba kuma ba zai bari a tafi da su ba. To amma ya san cewa farashi farashi ne, in bai karɓi wannan ba za su kawo wani. So in sun kawo wani shikenan sai ya karɓa, komai yawansa da tsadarsa. Ahmad ya yanke shawara ba zai yi ƙorafi ba, ko da cewa suka yi tattare da ayar ɗin garin ya ba su. Ahmad ba zai yi ƙorafi ba akan dai waɗannan takubba wanda ko kana da kuɗi ba za ka iya siyan su ba. Haha, ranka ya daɗe. Tsohon ya ɗan yi dariya. Tabbas mun san da wannan doka, kuma mu ɗin ba mu kai matsayin da za mu saka ka karya dokar babban sarki Arion ba, banda muƙaminsa da ƙarfin ikonsa. Ai mun san cewa mahaifinka ne. Wane ne wanda yake da nutsuwa da hankali zai sa ɗa ya karya dokan mahaifinsa? Abin da muke cewa shine yawo ne na buɗe ido kawai suka so. Ranka ya daɗe, wataƙila baka sani ba, to amma waɗannan 'yan uwa namu da muka haɗa alaƙa da su a yanzu mutane ne masu son sanin abubuwa na tarihi, suna son yawon buɗe ido. Ranka ya daɗe. Da a ce lokacin da za a ɗaura wannan aure da nake baka labari tsakanin shugabanmu da su, ba mu amince da wannan sharaɗi na za mu kawo su nan su yawon buɗe ido ba, da ina gaya maka ranka ya daɗe za a iya fasa auren nan. Ka dube mu ranka ya daɗe, mu yanzu abin da muke so shi ne zama suka zo yi ba na dindindin ba, wata 6 zuwa shekara 1, ko sun gama yawon buɗe idonsu ko ba su gama ba, ko sun ji daɗin zama a nan ko ba su ji ba, za mu zo mu ɗebe su. In ma ba mu zo mun ɗebe su ba, ka koro su. Dama haka aka saka a kan takardar shekara 1, amma in dai sun wuce wata 6 ma ina ganin ba za su yi ƙorafi ba. Har yanzu Ɗaya da ragowar ururan da suka rakota Babu wanda ya ce e, kawai sun tsaya suna saurare ana gabatar da su. A cikin ransa Ahmad kawai tsaki yayi, domin kuwa dai ya riga ya san cewa ba ma zancen wata 6 ba, idan ma ya barsu suka zauna a tare da shi wata 3 kacal, sun riga sun gama sanin sirrikan dukkanin abin da yake faruwa. Ya mutanen da suke da fasaha ta bayani za fa su ga gaba za su ga baya, kuma suna da shankal, ba sa buƙatar su yi magana da leɓe ko kuma harshe. Har su ne mutanen da za ka bari a jikinka su yi wata 6 ka ce ba su san komai ba. Ba ma wannan kaɗai ba, ai maƙwabtan jihohinsa da dukkanin nahiyoyi mutanen nan sai sun gama bincike. Ba ma abin mamaki ba ne su tattaki su ja babban birnin Wilberforce ɗin su fara tara bayani akan abubuwa. Ta yaya za a yadda har ya basu wata 6 a jikinsa? Ahmad ya ɗan yi murmushi, ya iyakacin ƙoƙarinsa ya sa murmushin ya yi alama na murmushi mai ɗaci. Ina tunanin ba ku san halin da ake ciki ba tsakanina da 'yan uwana. Wannan gari da aka turo ni sauran ƙiris na zama babban sarki a gabaki ɗaya wannan sashi. Mahaifina da kansa zai sa hannu a sabuwar doka. Na zamanto mutumin da nake da iko cikakke a nan ɓangaren. Akwai hatsaniya, akwai mutane, kun san yanayi na gidan sarauta wanda dole sai sun maka hasada. Ire-iren wannan mutanen ba sa so na samu wannan dama. Ba kwa tunanin suna da 'yan leƙen asiri a ko'ina da ina. Daga zarar na karɓe ku, ba kwa ganin abu ne mai sauƙi a je a juya zancen a ce na fara shigo da mutane daga can bayan teku zuwa nan. Akwai matuƙar yiwuwar dukkanin ma abin da zan faɗa ba za a yarda da shi ba. Waye zai yarda kawai zuwa kuka yi yawo na buɗe ido ba shigowa da ku na fara yi ba? Kuma kar manta waɗannan mutane kamanninsu, Ahmad ya inkiya zuwa baƙaƙen idanuwansu, kamanni ne waɗanda kowa ya gani ba zai manta ba. Kana gaya min kenan saboda wannan makami da kuka kawo min? Ahmad ya girgiza takobin da take hannunsa kamar bai bata muhimmanci ba sosai. Kana so ka ce na sadaukar da wannan dama da nake da ita wadda mahaifina ya bani? Baka ganin cewa kamar ba ku yi min adalci ba? A lokacin na farko dattijon ya rasa me zai ci. Kusan Ahmad ya tattoshe masa dukkanin wasu ƙofofi. Ya ɗan yi jim yana so ya ci gaba da magana, to amma a lokacin ne budurwar da aka kira da Ɗaya ta yi gyaran murya. Ta tako gaba ta fito daga tsakankanin mutanen nata. Ranka ya daɗe Sarki Ahmad, ina ganin duk wannan abubuwa ne wanda za mu yi maganinsu cikin sauƙi, ba za su wahalar da mu ba. Wataƙila ma mu ɗin mu taimaka maka ka samu abin da kake so. Ta ɗan yi shiru tana murmushi na iyakacin gefen bakinta. Sai a lokacin Ahmad ya lura tabbas wannan budurwa da take gabansa tana da tsananin kyawu, duk kuwa da cewa idanuwanta sun yi kama da na dodanni, amma hakan ko kaɗan baya rage mata kyau. Tsananin baƙin gashinta da baƙaƙen idanuwanta da baƙar girarta, wanda gabaki ɗaya ba su kama da wannan kyakkyawar farar fata ta ba da take fitar da haske. Abubuwan guda biyu, launin wanda suke ɓangarori guda biyu da juna, sai suka saka wannan budurwar ta ƙara yawan kyawu. Yanayin hancinta da bakinta da kuma wuyanta, dukkaninsu abubuwa ne wanda Ahmad ya tsinci kansa yana tunani yaushe rabon da ya ga halitta kyakkyawa kamar wannan budurwa da take gabansa. Sai da kuma ba jima ya ture tunanin daga cikin ransa ya dawo kan abin da suke tattaunawa. Yana so ma ya katse ta ya kora su kawai su juya. To amma kuma soyayyar makamin da yake hannunsa ya sa ya yanke shawara ya kaɗa kafaɗa, ina sauraron ki, me kike so ki ci? Kafin ne magana, bari ne magana akan takobin da take hannunka. Wataƙila ragowar ba lalle ba ne su gane amfanin wannan takobi, amma na tabbatar da cewa a ranka ya daɗe ka san yanayi Na ƙarfi da kuma dama da wannan takobi za ta baka. Daga inda muka fito, daulolinmu da suke bayan teku, dukkanin wata ƙabila wadda take da ma'abuci izza da ya kai matakin ƙololuwar deba ana kiranta da babbar ƙabila. Duk da yake cewa manyan ƙabilun hawa-hawa ne, to amma in dai kuna da ma'abuci izza guda ɗaya wanda ya kai matakin ƙololuwar deba, wannan ƙabila ana mata kallon babbar ƙabila. Ranka daɗe, ina ji ba lallai ba ne a wannan ɓangare naku a samu ƙabilu wanda suke da ma'abota izza da suka kai wannan mataki. Haka ne? Ta ƙare bayaninta da tambaya, sai dai kuma Ahmad kawai kaɗa mata kafaɗa alamun ta ci gaba. Mu haɗu a karatu na gaba.